Wanda yake cewa shi ba zai ba da hadisi ba sai an ba shi lada. Wanda yake cewa shi ba zai ba da hadisi ba sai an ba shi lada, ko kuma ko da ba haka ya faɗa ba amma zama yana karɓar lada bisa faɗa hadisi. Wasu malamai suka ce haka ɗin ya yi suka a kan ruwayarsa, sai ya zamo kenan ba za a karɓi ruwayar tasa ba. Amma waɗansu daga cikin malamai su sun yi rangwame a cikin hakan.
وآخرون جوزوا
A wato ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na uku kuma shine waɗansu malaman suka ce idan ya zamo zama ba da hadisin nan ya sa an ɗauke masa hankali daga abin da yake na kasabi, wato wannan haka ɗin ya bai ba shi damar ci gaba da kasabinsa ba, to suka ce kamar wannan ba laifi don ya ce sai an ba shi lada ma a kai, tunda dole yana buƙatar rayuwa, rayuwa ko ba ta yiwa haka, shi yasa ashe kenan sai a dan ya ce sai an ba shi ɗin ba laifi ba ne. Fatira haza, an zaɓi wannan ƙaunin na uku wa kubil, an karɓa daga gare su wanda suka faɗe shi. Shehu Abu Ishaq Shirazi, ɗaya daga cikin manyan shafi'awa waɗanda suke gwarzaye a ilimi, ya ba da fatuwa ga Abul Husain ibn Naquri da cewa ba laifi dan ya ce sai an biya shi. Ya ce min saboda almajiran da suke zuwa sun hana shi ya kasa digan iyalinsa. Kuma Ibn Abdulhakami da ɗaɗɗan malamin nan ma shi ya riga ba da fatuwa da haka, ya riga ba da fatuwa da haka, dan an tambaye shi malamin da yake karɓar lada bisa karanta ilimi, ya ce ai ba laifi, ba laifi idan ya zamo an shagaltar da shi. Wato wanda suka ce haka din ba laifi, dalilinsu hadisin da ya zo ingantacce wanda Buhari da wani suka ruwaito cewa a haƙu ma a hattum alaihi ajran kitabullahi, mafi cancanta abin da kuka karɓi lada a kansa ai littafin Allah, littafin Allah shine mafi cancanta abin da kuka karɓi lada a kansa. Aka ce hadisan da suka zo wanda suke nuna cewa karɓar ladan akan haka ba daidai ba ne, galibin su ba tabbatattu ba ne, kuma ko sun tabbata ba su kai ƙarfin wannan hadisin ba, ko ba su kai ingancin wannan hadisin ba. Kuma wasu malaman suka ce ai hadisan da suka zo da suke nuna cewa haka ɗin karɓar ba daidai ba ne, za a yi tawili da cewa gangane da wanda ba da ilimin ya zamo faru aini a kansa, wato wanda ba a samu wanda zai ba da ilimin ba sai shi. To man ya tasafi samai, wanda yake yin sakaci a wajen jin hadisi ko yake sakaci wajen ba da hadisi,
في السماء والأداء كنوم
kamar wanda yake yin bacci
أو كترك أصل
ko kuma ba a ɗauko asalinsa, to kai raddin hadisinsa.
رودة
Irin wannan ba za a karɓi hadisinsu ba, wanda wajen karɓar hadisin ana hadisin shi yana bacci, to shi zai zo ya faɗa a yadda kai abin da aka faɗa din yana bacci bai ji ba, ya zo ya ɗora kuma sai ya ɗora da son zuciya, ko kuma wanda wajen ba da ilimin zai zamo yana bacci, to shi ma ba za a karɓi hadisinsa ba, ruwayarsa sai ta zan ba hujja ba. To
قابل المسلم.
wanda haka nan ma kai raddin wanda za a ce masa ai ga yanda wajen yake, ya karɓa ya yadda cewa haka ne. Karatun nasa a faɗa masa ai kai nan ga yanda yake, ya ce to ya yadda haka din ne, to shi ma kai raddinsa.
نعم. والذي كثرت وجوده.
Haka nan wanda fitarsa daga malamai, tsarin malamai ya yawa, hadisin duk da zai ruwaito galibin malamai sun ruwaito shi ba haka suke ruwaito shi ba, to shi ma za a yi raddin hadisinsa.
نعم. أو صار في حيث
Ko kuma rafkanuwarsa inda ya zama yana faɗa ne daga haddacewarsa ba a rubuce yake ba, to ba za a karɓi hadisin nasa ba.
على جماعة
Haka wasu manyan malamai suka faɗa, haka wasu manyan malamai suka faɗa.
من يعرف
Wanda aka nuna masa batan da yake a hadisi, wanda aka nuna masa batan da yake a hadisi,
ثم أصر
amma kuma ya ɗore bisa batan tare da an faɗakar da shi, ya ƙi yadda da faɗakar da shi ɗin da aka yi, To za a yi raddin duk abin da ya ruwaito. A nan an bulugan nan kenan ko? Wa man yu'arrab, man ce shar'iyya, gashi fi'ilin nata ya zo murari, amma kuma ashe jawabin sai aka yi rafa ko aka ce yuraddu, a yuraddu. Sai dai an ce an bi lugar da suka ce to ai irin wannan tunda mura'afi ne, in an faɗa ko da jazman ne a iya faɗarsa da ramma kirara min iltika isakinaini. Eh, amma ba haka ba an fi wannan lugar wa ba'da malin raf'ukal jaza hasan ko wa raf'uhu ba'da murari'in wahan, yanda Ibnu Malik yake faɗa ko yanda Ibnu Wardi shi ya faɗa wannan matsala. Na'am, iza fuja'atin lil fa badal, sai kuma ya kawo magana ya ce Ibnu Wardi ya ce warrafu fi jawabi ma rara akal ko warrafu fi jawabi ma rara akal. To wa qayyida, amma an yi kaidance wannan, an ce kaida din ma akwai nusar haka, an yi kai kaidance wannan bi an yi bi na alim, a ce malami ya masa bayanin cewa kai yanda kake faɗa ɗin nan kuskure ne, yanda kake faɗan nan ba haka aka ruwaito hadisin nan ba, amma kuma tare da haka ya taurin kai ya yadda da abin da malamin ya faɗa masa, ya ki yadda da abin da malamin ya faɗa masa, to shine sai a yi raddin a ruwayar tasa. Malamai sun kar da kai a zamanin da muke ciki daga isna da duk wayannan ma'anonin da aka faɗa. Sharuɗan nan da aka faɗa a baya ba dole sai an cika su ba a yau, saboda tafiya ta yi tafiya. To me yasa? In suna da wuyar a ce an samu cika su, tare da cewa babban abin nufi ya tsara ya zamo wanzuwar silsilar isnadin, wanzuwar silsilar isnadin. Shi yasa a isnanci cewa shi wanda zai ba da hadisi zai zama mukallafi, ya zama masturi, ya zama abin da ya ruwaito kuma wani tabbataccen malami wanda yake managarci ya tabbatar da shi, ya tabbatar da wannan ruwayar tasa, kai ya ruwaito wani abu can wanda ba a sani ba. A ya ruwaito daga abin da yake ya dace da asali shuyuhihi, ga asalin malamansa, ga asalin malaman da ya karɓa daga gare su. Wannan shine kiyayewa na wanda ya cancanci ya ɗau hadisi, shine kiyayewa a wannan zamanin, ya zamo yana da nusa wanda yake ta dace da ta asalin malamansa, ta dace da ta asalin malamansa wanda ya karɓa daga gare su ko yake ruwa daga gare su. To alhamdulillah.